Ina miƙa watan jaje da alhini ga mutane waɗanda suke hannu da waɗanda aka kashe. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Shugabanni su ji tsoron Allah, su san cewa duk ƙasar da mutanenta ba sa zaune lafiya, to ya kamata in dai ku 'yan ƙasar ne kuma ba a zaune kuke lafiya ba. A jihar Zamfara Allah ya yi mata arziki kuma ya ba ta zakakuran 'yan siyasa waɗanda furarsu take kan dawo a yanzu. Idan ka ɗauki ministan tsaro Matawalle, Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi a siyasa, kuma dukkan wani ɗan siyasa da yake Zamfara sai dai i zama ƙanin Matawalle, amma ba wan Matawalle ba.
Duk gaba ɗayansu.
Dukkansu gaba ɗayansu, su Shehi, su Yariman Bakura, su wane ne, duk kafin a ce su riƙe muƙami shi ya yi ɗan majalisar tarayya.
Har da tsofaffin gwamnoni.
Lokacin Yariman Bakura ma ina aiki.
Yana aikin gwamnati.
Ina aikin gwamnati, ballanta na kai magana Abdulaziz Yari, ba za ma kai magana su ba. Don haka gogagge ne.
Ba tare suka yi da shi Yari ba, shi ma ba an ce ya yi majalisar wakilai.
A yi majalisar wakilai ta Yari ta kwanan nan ce, shi kuma tasu duk Zamfara a yanzu ba yi da sa'a a siyasa. In dai siyasa ce, a yanzu ba yi da sa'a. Kuma Ubangiji Allah ya sa ina da nasibi, kuma mai kula da al'ummarsa ne. Don yanzu magana ta gaskiya, idan ka ce wane ne ifi farin jini a wajen mutanen Zamfara, ko ni da nake nesa ko kuma mutanen da suke Zamfara, za su ce ƙaramin ministan tsaro Matawalle shi ya fi kowa jama'a yanzu. Kuma abin da nake so in faɗa wa mutane, Matawalle mutumin arziki ne, kuma Matawalle arewacin Najeriya daidai ne wanda bai ci albarkacinsa ba. Ko ni na ci albarkacinsa, kusan kuma kun ci albarkacinsa. Domin albarkacin kaza aka ce ƙadangaren yakan shan ruwan kasko, to duk kun sha ruwan kasko a
Saboda ko ido ba mu taɓa haɗa da shi ba.
Eh, ko ido baka to ni kuma ka san wani abu, wallahi ni ma tun da nake da shi su biyu muka taɓa haɗuwa da shi. Ya zo nan Kano, na faɗa a Bristol, ya kira ni muka je muka gaisa. Sannan iya abin da Isa bai shine alheri. Sannan sai a wajen ɗaurin auren 'ya'yansa wajen guda 11 ɗin ko 12 da na je Abuja. Wallahi shi ne gani na da shi. Amma na tabbatar maka mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, ya san mutuncin mutane, ya san koke-koken mutane, ya san halin da mutane suke ciki. Kuma idan ka ɗauki Matawalle, ɗan siyasa ne wannan al'umma suke so. Ɗan siyasa ne wannan Allah ya ɗaukaka. Ɗan siyasa ne da jarumin ɗan siyasa, ba shi da tsoro, ba shi da shakka. Kuma idan ya ce yana son ka, to in kashe Matawalle za ka yi, ina nan akan yana son ka. To me isa ka ga yanzu duk kusan North West idan ka ɗauki mutum biyu, ai babu waɗanda suke son shugaban ƙasa irinsa. Na farko dai shi ne shi Matawalle, ina son shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Barau ina son shugaba Ahmad Bola Tinubu isa ke maimaitawa. Barau ina son wannan, kuma kaga inda nake da Barau. Ina son wannan. To amma ni kullum abin da nake faɗa mutane, zan yi Ahmad Bola Tinubu, zan yi tallan Ahmad Bola Tinubu, amma bisa sharuɗa. Kuma na riga na faɗa duniya neman sharaɗi na ya kawo mana zaman lafiya. Wannan kashe-kashen da aka yi mana, aƙalla mu ga yanzu babu 2 bisa 3, sai ƙwaya ɗaya kawai. Watan aƙalla ya ɗauke mana 70%, sai 30% zan yi Ahmad Bola Tinubu. Ko dan Barau ma zan yi Ahmad Bola Tinubu.
Har zuwa yanzu idan har aka samu wannan abu.
Idan har aka samu wannan abin da nake nema, har gobe ba janye ba, zan iya yin sa. Na faɗa maka zan iya yin sa dan Matawalle, zan iya yin sa dan Barau, domin duk North West ba waɗanda suke son Ahmad Bola Tinubu i koma shugabancin ƙasa irin Matawalle tare da shi da mai girma DSP Barau Jibrin. Babu waɗanda suke son Ahmad Bola Tinubu i koma kan mulkinsa irin waɗannan mutanen.
Amma wasu ba za su ce don kurum saboda watakila kusancinka da su waɗannan ne ya sa ka gano haka ba, watakila akwai waɗanda suka yi wasu zarra a wannan fagen.
Wallahi duk North West babu. Duk North West babu.
A jihar sama fa ta Zamfara an ce ga irin kaiwa da kawowar
Wallahi duk North West babu, duk zancen banza ne. Yanzu ai gaba ɗaya mutanen Zamfara idan ka raba su uku, kashi biyu duka gaba ɗaya na Matawalle ne.
Kashi biyu ba.
Kashi biyu wallahi masu jefa ƙuri'a na Matawalle ne.
Kai yanzu ka ga inda ake son Matawalle a Zamfara, inda ka san farin wata ɗan kwana 15 idan ya shiga Zamfara haka suke son sa. Matawalle ai mutumin kirki ne, mai alheri ne, ai audugar rimi ne, in ya fashe kowa samu ike yi. Amma abin da isa kake ganin ni ina da ra'ayi a matsayina na ɗan siyasa, tsohon ɗan siyasa, ina da ra'ayi na haɗin kai wani abu ne. Abdulaziz Yari da yanzu ake jingina shi da wasu abubuwa, ka san ma muna zargin sa akan cewa duk abin da ake mana a Kano da sa hannunsa ta ƙarƙashin Sanata Kawu Sumaila. Duk abin da ake so a yi wa Barau na makirci makirci, muna zargin da sa hannunsa. Amma duk da wannan zargin da ake wa Abdulaziz Yari, ba zai hana faɗi gaskiya akan Abdulaziz Yari ba. Kuma maganar da ake jingina gwal na biliyan kaza, na biliyan kaza, na biliyan 4 da wajen miliyan 700 ma dai aka ce.
Biliyan 4 da Eh.
To za ka ga cewa ɗauki Angola, duk rigimarta akan gwal ne. Ɗauki Congo Kinshasa, duk rigimarta akan gwal ne. Ɗauki Sudan ta Kudu, duk rigimarta akan gwal ne. Ɗauki Sierra Leone, duk rigimarta akan gwal ne. Ɗauki Liberia, duk rigimarta akan gwal ne. Ka ɗauki wannan ƙasa Central Africa, duk rigimarta akan gwal ne. Duk ƙasar da take da wannan gwal ɗin, ko take wata jiha take da wannan gwal ɗin, to bala'i sai ya zama. Saboda menene? Waɗanda suke business suke samun gwal ɗin su fito da shi. Yanzu abin mamaki, za ka ga Zamfara an taɓa kai wa 'yan China hari da suke fito da wannan gwal? 'Yan ta'adda sun taɓa kai musu hari? Tambayar ka nake.
Eh, to ai da yake Jihar nake ba.
A'a. A'a, billahi da ko ba a jiha kake ba, in dai aka ce ana kai wa masu haƙan gwal ɗin nan hari, sai ka ji.
To me yasa
Ba a kai hari saboda menene? Mu muna ganin masu haƙan gwal ɗin nan suna da gudurafo da su da waɗannan 'yan ta'addan. Wataƙila suna kai musu duk abubuwan da suke so ake fito da gwal. To na ji ana zargin Abdulaziz. Abdulaziz garkuwa ne a Northwest, garkuwa ne kuma a Zamfara. To don haka nake son idan ya zama ƙarfe guda biyu sun yi amo, to za a samu nasara. Ba na son wasu mutane in ga suna cin mutuncin Abdulaziz Yari ko akan wato mai girma Matawalle. Ba ɗabi'ar Matawalle ba ce. Matawalle ba shi, Matawalle bai taɓa ƙalubalantaka Abdulaziz Yari ba, bai taɓa kuma ce masa Abdulaziz ba mutum ne ba. Yana mutunta kowa. Ƙarewa Dauda Dare, akwai maganar da i faɗawa, akwai maganar da i faɗawa Matawalle, ba na manta da ita. Shi ma akwai Matawalle maganar da ya faɗa shi ma gwamna Dare, ban taɓa mancewa ba. Amma menene? Shi da kansa saboda mutunci irin na Matawalle, takarar gwamna ya ce ya janye masa, isa ya mashi fom ya menene. Amma duk da haka da aka tashi 'yan majalisa nawa ya bashi? Guda biyu ya bashi, amma ya haƙura saboda ba dan wani abu, so ike Bola Tinubu ici zaɓe. To kaga wannan Abdulaziz, duk inda zaka ce Abdulaziz, ba za ka ce Abdulaziz ba shi da mutane ba, kuma ba za ka ce Abdulaziz marowaci ne ba. Mutane da ake cewa bai da shi, to ko ni mutumin Abdulaziz ne, domin ya mutunta ni, ya karamta ni, na ja wasu mutane sun samu kuɗi a wajen Abdulaziz Yari, ni ma na samu kuɗi a wajen Abdulaziz Yari. Ko abokina IBB gashi muna zaune da shi, ya ci gajiya Abdulaziz Yari. Don haka Abdulaziz Yari ba ƙashin yarwa ba ne. Kuma duk abin da aka ce an yi na maganar gwal, wane ne wa'i mutu wa'i farko da wani wane ne, ana ta surutu da sauransu, to shikenan sai a bari shari'a ta aikinta. Amma ba ku zo ku riga malam masallaci ku dinga cewa Abdulaziz Yari shi yake haɗa wannan fitina, shi yake haɗa wannan fitina. To kafin ya zama gwamna ai ana wannan fitinar ta sace mutane. Kafin Abdulaziz ya zama gwamna ana wannan fitinar ta sace mutane.
Ya, amma ai bata kai kamarin da take.
To ai ba za ta kai ba, saboda yanzu galibi ai muna zargin ma'aikata suna hura wutar wannan. Muna zargin wasu daga cikin mukarraban gwamnati da ruwansu da kan wannan hura wutar ta rashin zaman lafiya. Ka fahimta?
Amma ba za ka ɗauka kusurgur ka ce Abdulaziz bai da kowa ba, bai da alheri, zancen banza ne. Ni Abdulaziz ya mana alheri. Kuma ina so in tuna maka, kaga lokacin da shugaban Muhammadu Buhari bai da lafiya, daga 'ya'yan Buhari har zuwa 'yan uwan Buhari har zuwa iyalan Buhari, babu wannan irike mu sai Abdulaziz Yari a lokacin da yake gwamna, lokacin da Buhari bai da lafiya. Duk wani dangin Buhari ya ci albarkacin Abdulaziz Yari. Mu da muke Buhari mun ci albarkacin Abdulaziz Yari. Sirikan watan iyalin Buhari sun ci albarkacin Abdulaziz Yari. Duk wanda yake tare da mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari, Abdulaziz Yari irin ga ɗaukar nauyin mu a wannan lokaci da ba shi da lafiya. To sai mu ce Abdulaziz Yari ba shi da mutunci, sai ka zo ina zuwa ba za ka ci masa mutunci ya zama mu miƙe hannunmu ba mu mayar maka da martani ba. Kowaye kai baka isa ba a ƙasar nan. Abdulaziz Yari na kwamanda ne, kwamanda kuma na Abdulaziz Yari ne. Idan ya saba min, na fito na ce ya saba mini, domin ba da wani abu, duk mutumin da ya yi ƙoƙarin yi min zagon ƙasa akan tafiyar Barau, kowaye zan ci mutuncinsa, mutunci irin cin mutunci irin na siyasa. Amma idan gaskiya ta zo kuma zan faɗa a kansa.
Yanzu kana so ka ce shi wancan zargi da ake yi ba shi da hannu a kai na wannan badakalar da ake
To ai bincike ne zai nuna wannan. Idan haka ne, ai duk masu kuɗin Zamfara sai ka kama su akan harkar gwal. Duk masu kuɗin Zamfara, duk wasu tsofaffin ƙaya a Zamfara, wallahi suna da hannu akan wannan harkar gwal din. Idan ma ka ce da Abdulaziz Yari ba shi kaɗai ba ne.
To amma da kake cewa duk wani ɗan tsohuwar APC ko mutanen Buhari ya ci amfani ko Abin da ake ganin cewar ya samu ko yana da shi, ana ganin kamar ya fi ƙarfin tunanin ɗan abin da ake bashi a matsayinsa na tsohon gwamna da kuma wanda yake kujerar sanata a yanzu.
Kwarai da gaske. To ai ɗan kasuwa ne. Kuma yanzu ba gashi surutun da ake na gwal na biliyan 4 da miliyan 700 ba ana hada ana danganta shi da shi ba? Kaga ai kasuwanci ne.
Ba irin waɗanda ake ebo su ne waɗanda ake ta bayan fage ba.
To ta bayan fage, me yasa gwamnati ba za ta yi doka da oda a daina ɗiba ta bayan fagen ba? Dan haka idan laifi ne ma, laifin gwamnati ne, ba laifin Abdulaziz Yari ba ne. Abdulaziz Yari bai huce doka ba. Ka fahimta? Doka za ta iya hawa kansa. Kuma Abdulaziz Yari kusan akwai wata manufa ta siyasa da ake masa wannan, ake masa irin wannan kallo, ake zarginsa, ake ɓata sunansa da sauransu. Abdulaziz Yari mutum ne mutumin kirki. Mutum ne kawai abin da zan ce maka Abdulaziz bai da shi shine masu ba da shawara akan harkar siyasa. Da ni ina tare da Abdulaziz Yari, da tuni ya mamaye North West. Sai abin da ya ce a North West. To amma ba sa gaya masa inda siyasa take, saboda galibi su ma ba ƙwararru ne a siyasa ba. Na rantse maka da Allah, kar ka ce wai fawa a Zamfara. Fawa a Zamfara, ai Abdulaziz Yari ka mai da shi baya. North West state bakwai ɗin nan, billahi da zai idan ya ce kada a fito ba za a fito ba, saboda Allah ya bashi sutura, Allah ya masa arzikin da zai yi haka.
Wai har Kano?
Amma bai san har Kano, har Kano gari na.
Akwai kusoshi da zai ba wa
Ƙososhin ai masu kwaɗayi ne na banza ne, nan da nan Abdulaziz Yari zai jefa sa aljihunsa. Saboda abin da ya sa ai Abdulaziz Yari bam ne na dukiya. Idan ya fashe to shi kenan, kowa samu yake yi. Shi yasa ni na ci arzikin Abdulaziz Yari, kuma ba zan manta ba, zan zama butulu ba. Iyali na sun ci, ƴan uwana sun ci, kuma ƴan jarida sun ci. Akwai ɗan jarida, tambayi wannan yaron Abdulwa yake na sharaɗaɗin nan, ya tsaye yanzu na ya tsaye na wannan, ya tsaye na Atiku, ya sunansa? Abdulrashid, Abdulrashid Uba Sharaɗa. Da shi na je, da kulli kulli ya zo. Ka tambayi kuma a Moscow, ka tambayi a Moscow, kuma ka tambayi Aliyu, kowa da dumu-dumu ya zo a cikin aljihunsa.
Wai dumu-dumu Ne?
Kayan aiki, billahi lazi.
Wai da kuka je can Zamfara?
Sosai, kuma tare muke cin abinci da shi Abdulaziz Yari din. Dukkan su sun san wannan. Duk mutanen da na ɗiba ina hotel a zaune, wallahi Abdulaziz Yari sai dai ya ce a ɗeba abinci wanda yake so. Idan aka zo ga kujera ta ga tasa, akan me za a soki Abdulaziz Yari? Ni ban tare ba, ai ƙarya ne. Ni ba ɗan akuyar siyasa ba ne, ɗan halak ɗin siyasa ne. Ina tare da Abdulaziz. Ba abin da mini zafi da cewa an kama gwal ɗinsa, wane ne, wane ne, wane ne, duk zancen banza ne. Me yasa gwamnati ba ta yi doka akan gwal ɗin ba?
Mai kullum ana cewa muna haƙo ganga miliyan 1 da wani abu, wallahi abin da ake haƙowa kullum ya kai ganga miliyan 3.
Uku ba.
Ya kai ganga miliyan 3, amma abin da yake shiga aljihun gwamnati ganga miliyan 1 ne da wani abu. Su mai isa can yan kudu ba a yi musu magana ba, ba a yi musu sharri ba, sai Abdulaziz Yari dan ya zo ya sai gwal a dinga masa surutun banza, surutun wofi, cewa wai ya haƙi gwal, ya tada tashin hankali a Zamfara, ya tada a to tashin hankali a Maiduguri waye ita da shi? Shi ma dan da dukiyar ne, duk waɗannan turawan ne. Amma a zo kawai Abdulaziz Yari mutumin kwamanda kuma ka ce ba zan kare shi ba.
Kai ma fa kakan tsakure shi ba.
Wa ai tsakurar da ne masu shine na nuna ɓacin raina a kan me duk mukami da ka sani na Allah ne. Abdulaziz Yari hafizin Qur'ani ne, ya san cewa duk abin da Allah ya rubuta babu wannan isa ya hana shi. Dan me haka kawai wasu jahilan 'yan siyasa za su zuga ni su ce ai idan Barau ya komo zai samu sanar president ba? Sannan haka ya ringa me ake cewa, ya ringa taimakawa da 'yan adawa Barau, mukiya Barau, da kuɗi dan a kada Barau ko dan a ci mutuncinsa.
Wannan ita ce matsalar ka da shi.
Wannan ita ce matsala ta da shi, kuma duk mutumin da ya taɓa Barau sai na taɓa shi duk inda muke da shi, amma.